Lokacin da nake boarding ta mata, bayan na fara jin ciwon kai a lokacin da ake night prep, sai na je gidan Malam Idi domin na karɓo maganin. Shiga ta ke da wuya na yi sallama ya amsa min, sai aka yi sa'a matar shi ta yi tafiya, sai na shiga cikin gida. Bayan na yi mashi bayanin kaina ke ciwo, sai ya yi mani izini da in shigo ɗaki. Na tsorata amma hakan na shigo ɗaki. Shigowa ta ke da wuya Malam Idi ya riƙe ni, ina da niyyar ihu amma rufe mani baki a daidai lokacin da ya fara murza saman rufaidata. Ya cire min a baya, ya saka hannun shi a cikin rigar rufaidata, ya ci gaba da murza rufaidar. Wani daɗi mai shiga ƙwaƙwalwa ya fara zuwa min. Nan take Malam Idi ya cire mini wando, ya zara nashi wandon, sannan ya saka zarmarurin shi a cikin nawa. Katuwa ce zarmarurin. Sandar rake nan na tsorata sosai, na ce, "Malam, za ka iya yaga min kasana?" Ya ce min ai ba zai min yadda zan ji ciwo ba. Nan fa ya kwantar da ni, ya cire man kaya duka, ya kwantar da ni bisa. Ya ci gaba da yi har ya gangaro ya fara tsotsar cibi na. Na ji wani irin daɗi ya taso daga saman kaina har zuwa ƙasa na. Sannan a hankali ya gangaro ya fara tsotson tsakiya na, yana lasar ƙasa na tare da lasar gefen cinyoyina. Bakin shi na saman tsakiya na yana tsotsa yana limshe ido tare da soka harshen shi can cikin. Tun ina nishi mai ƙarfi har ya kai ga na fara shiru, sai na ji so nake in ji sarmarurin shi ya shiga cikin tsakiya na. A daidai lokacin ne Malam Idi ke tambaya ta me yasa bani shaving, saboda dukkan jikina cike yake da gashi har zuwa saman cikina. Bana iya bashi amsa. Ƙoƙari na in jawo zarmarurinsa ta shiga cikina. Haka kuwa aka yana ɗora kan kaciyarsa bisa cikin fadata, sai na fara jin zafi, amma hakan da ƙyar kan zarmarurinsa ta shige ciki. Ya ci gaba da yi man gwatso yana ci na, ina wani irin ihu da nishi sama-sama ina cewa, "Wash wayyo Allah na, wash wayyo Allah na." Shi ma ihun ya ci gaba da yana cewa, "Za ki kashe ni, I love you." Ni kam kira nake, "Malam Idi, ka ƙara yi, ka ƙara yi." Na riƙe kugun shi gam, sannan ya ƙara tura a can ciki ya fiddo, ya ƙara tura ya zare. Wani wasu irin ruwa masu kauri suka yi tsartuwa daga cikina, shi ma ruwan ya fidda, sannan a hankali ya zare. Ya jawo ni ya tada na saye ya kwantar da ni bisa katifarsa, sannan ya ɗan leƙa ta windo ya tabbatar da cewa babu wanda zai shigo cikin ɗakin. Sannan ya dawo ya kama ni ya maida min kayana, ya shafi saman rufaida na sosai, sannan ya ɗauko maganin ya bani, ya raɗa min a cikin kunne, "Gobe kamar yanzu matata ba ta nan, ki ƙara dawowa." A haka ne saɗaf-saɗaf na fita. Na ji daɗin yadda muka sha mu'amala ni da malam, kuma ina fata gobe in sake dawowa, sai dai ina tsoron kar in dawo in ƙara iske matar shi. Wannan ne yasa kwana 2 ban dawo ba. Kuma a cikin kwana biyun ya yi ta dakon dawowa ta, dan akwai ranar ma da ya shigo cikin ajinmu kuma kai tsaye seat ɗin da nake zaune ya wuto. Ya duka ya kalli littafin da nake rubutu, sannan ya raɗa min a cikin kunne, "Kwana 2 ban ganki ba, yau ki zo, ba ta na." Bai ce komi ba ya tashi ya fita. Duka yan ajinmu sun kalle shi suna zargin wani abu, amma ban ba su dama suka fahimci abin da ke tsakanina da Malam Idi ba. Don haka a ranar da ya umarce ni, a ranar na shirya, sannan na je gidansa da nufin an so maganin ciwon ciki. Na yi sallama karo na farko na ji shiru, na yi sallama karo na biyu, na ɗauka ma bai nan, zan juya kenan na ji motsinsa ya ɗan leko, sannan ya ce in shigo. Na lallaɓa na shigo ɗakin. Na tabbatar lokacin da na shiga babu wanda ya ganni. Sannan na faɗa cikin ɗakinsa na shige kuryar. Na kwanta ne shame-shame bisa gado ina jiran ya shigo, sannan ya cire wandonsa ya ƙara yi min abin da ya yi min wancan kara. Wannan gajeren labari ne. Za mu ci gaba. Kar ku manta ku yi mana subscribing, ku yi liking, ku yi comment, ku yi sharing, sannan ku latsa alamar kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ni dai ce wannan kandan taku, ‘Yar ƙasar Sin, wadda nake karanto muku ƙananan labarai da dogayen labarai a wannan tasha tamu ta YouTube channel mai suna Voice of Hausa. Ku kasance da mu, za mu ci da kawo muku wannan labari mai nishaɗantarwa da faɗakarwa, sannan mai motsa tunaninku.